أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. To alhamdulillah, mun yi kisan Zakariya wanda shine ya zama kafala na ita Sayyida Maryam. To Sayyida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa ‘yar Imrana, ita ce wacce uwarta mahaifiyarta Hannatu ta zo wucewa ta ga waɗansu bayin Allah suna bautawa Allah. Ita kuma sai ta ce, ya Allah, ni ma in Allah ka bani ɗa zan ba da shi saboda Allah ya zama mai bautar Allah. Inda Qur'ani yake cewa, qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara taqabbalha minni innaka antas samiul alim. Rabbana, إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال لها مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. To lokacin da ta roƙi Allah cewa Allah ka bani ɗa, da ta yi nuzuri da cikin ta da ta haifa za namiji na ta sa shi a masallaci. To da aka zo haihuwa sai aka haifi ya mace. To duk da haka ta ɗauke ta ne ta kai ta masallaci din. Ana aka yi ƙuri'a tsakanin shugabanni waye zai riƙe ta. Annabi shi Zakariya shi ne wanda ƙuri'a ta faɗa wata shi ne mai kula da ita a nan masallaci. To shi ma har ga mamaki ya roƙa Allah ya bashi ya yi addu'a ya samu ɗa. Wazkur fil kitabi Maryam. Ita Maryam ɗin nan uban aka ce a tuna cikin littafi labarin Maryama mahaifiyan Annabi Isa. Izin tabaza min ahliha makanan sharqiyya, yayin da ta, wato ta fita daga cikin al'umman, wato ta fita daga cikin jama'a ta dan baya ka ita zal, wato ta dan fita daga cikin su ta tafi yanayin gabas, kamar yadda shi yasa kike ganin cewa dukkan coci-coci a duniya gaba ɗaya za a ga su alƙiblar su gabas ne, duk inda gabas kawai, ba irin namu ba mu Ka'aba in kana gabas da ita za a kalli yamma, in kana kudu za a kalli arewa. A su duk yasa duk masallatan su a duniya shar, saboda ita ga inda ita Sayyida Maryam din ta je.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. To yayin da yake lokacin da take tunda ta tashi karama tana nan cikin masallaci, to yanzu ta balaga, Shekaranta 13. To nan sai aka ce ta samu, watan za ta je ta yi wankan janaba. Fatakhazat min dunihim hijaba, sai ta fita, bayan ta ƙara nesan da nesa sosai, sai ta sa tsakaninta da mutane kamar labule haka, kamar ta kiyaye kanta, ta sa abin da zai kiyaye ta ba za a ganta ba. Fattakhazat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ubangiji ne sai muka aika mata ruhinmu, Jibrilu kenan, fatamassala laha basharan sawiyan, sai ya zo mata da ya fito mata, ya fito mata mutum basharan dan adam, sawiyan, wata tsayayyen dan adam, wata mutum kyakkyawan balarabe, sai fito mata.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qala a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. To da ya fito mata haka sai ya tara zana, sai ta ce a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari daga Ubangiji Ar-Rahman da gare ka, watan in kunta taqiya, in ka zama mai tsoron, watan ka zama mai tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. A'udhu billahi, zaka faɗo mini haka? Wadan ka a wani ne akwai taqiya, wani ne wanda yanayin shi ana ba da labarin shi yakan faɗo wa mata irin haka, amma in kunta taqiyan, ka zama mai tsoron Allah, to ka uzu irin ka ce da Allah ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, irin ya gafara ɗin nan.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Yace qala inna ma ana rasulu rabbiki li yahaba laki gulaman zakiya. Yace a'a, ai ni ba dan adam ba ne, ni mala'ika ne, sako ne daga ubangijinki. Inna ma ana rasulu li yahaba laki gulaman zakiya, cewa na zo miki da ɗa zarkakakke.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
قال يكون للرحمن قال قال أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
أنى يكون
Ha, abun mamaki, ni dai gashi yanzu daman dai daman matashiya ce, ban taɓa ba, ban ma san namiji ba, inda yanzu ma fitowa kawai ta fito da ta yi wanka ta koma wajen ibadarta. Ashe zan samu aihuwa, walam aku bagiya, kuma ni gashi subhanallahi ba na cikin mata irin masu zinace zinace ɗin nan, ya za a yi ba ɗa, walam yamsasni bashar, ba wanda ya taba taba ni cikin, ba wani namiji da ya taba taba ni, kuma gashi yanzu ni kuma ba na cikin irin matan nan masu lalata.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
ولو قال كني قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
قال كذلك.
Kamar maganan karatun da muka yi jiya na huwa alayya hayyun, ai wannan shine duk komai sauƙi, saboda Allah da yayi babu babu kai don ya kawo ka kawai ya ce kun fayakun ma kawai Allah ya ce kun kawai sai a ga abun ya tabbata. A wannan huwa alayya hayyun. Amma wani na zama wannan bawan Allah da muke son mu kawo ta hannunki, ta cikinki, wani na kalahu ayatan linnasi, mu sa shi ya zama aya, wato ga aya cikin ayoyin Allah. A shi kakanmu gaba ɗaya Annabi Adamu, shi bai da uwa, bai da uba, shi haka Allah ya halicce shi, kun fayakunu aka ƙasa ya fito. To tunda Ubangiji komai ana son ya zama biyu, to kowa sai zama akwai abokin tafiyan shi. Aka yi Hawwa'u, tana da uba, ita kuma ba ta da uwa.
Hawwa'u ita ba ta da uwa, tana da uba. To haka ana neman wanda kuma yake da uwa, shi kuma bai da uba, don a haɗa tafiyansu. Sai aka yi, Allah ya yi Isa don ya zama abokin tafiyan Hawwa'u. Hawwa'u ba ta da uba, a ba ta da uwa, tana da uba. Isa alayhi salam bai da uba, amma yana da uwa. Kamar yadda malamai suke faɗa, ai to sai ya zamo mu kuma muna da uwa, muna da uba, haka shikenan an cika komai. Allah ya zama fard, shi kaɗai ne kaɗai Allah, ba za ka haɗa shi da kowa ba. To shi yake cewa nan, ya ce to wai mu ɗin ma da aka yi uwa da uba ɗin, uban ne yake shiga cikin mahaifa ya yi, ko Allah ne yake yi? Allah ne yake yi. Ina kake lokacin da aka ɗauki ciki ɗin? Ai Allah ne yake tsaye da jinin haila yayin da mace ta yi ciki, sai a tsaye da jinin haila ɗin, sai ya juya, sai ya shiga. To daga nan mace daga ta ɗauki ciki, babu kuma haila kenan. Sai wannan jinin shi ake amfani da shi, shine ya je ya haɗe da mani ya zama gudan tsoka. Ya jini tukunna da farko yana mani, bayan kwana 40 ya zama tsoka, bayan kwana 40 aka shirya shi, haka haka dai har ya kai wajen wata 9, Allah ne yake shirya shi a cikin mahaifiyar shi. To shine, to shi din wanda Allah da ya shirya ka a cikin mahaifiyarka, ai shi din ma Allah ne ya shirya haka din, kuma ayarsa ne yana son haka din, ya mai da kai kaɗan da kaɗan, yana halittar ka yadda yake so, haka haka haka. Amma inda yana so an yi babanmu kun fa yakunu, aka yi wannan, a ita wannan daga haƙarƙari ta fito da Annabi Adamu, Hawwa'u ta fito a wajen, aka babban abun mamaki kenan. Ai gara mata za da su suke aihuwa, saboda ai abin da aka ce shi, ok, cikin karatu za mu je wajen. To kaga abun mamaki da duka dai, huwa alayya hayyin. Ka sani Allah komai mai sauƙi ne a wajen Allah, komai zai yi shi.
ولنجعله
Wa linaj'alahu ayatan linnas, saboda mu sa ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, wa kana amran maqdiyan. Ai amran maqdiyan ce wannan ka, ai ina baki labarin abu ne ya riga ya yi ko ba wai abu ne da za a tsaya, ba wai ina baki labari, a'a, an riga an gama, al'amari ya riga alqudi al'amru. Kawai yanda na faɗan nan haka ne, shikenan. Yanzu kawai saboda ki jira ki ga kuma gaba.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. To shi ruh, Jibrilu, to lokacin nan da suka yi, lokacin da suke magana, ruhu wata sai aka ya buge kaman gelenta, ko aka don suka ce a cikin ajihunta ya hura, ne ya tura, ya hura ruhin shi. Saboda shi in ka je kissan Musa Samiri, ai ka san an ce shi ruhun shi Jibrilu shi yake shayar da shi. Saboda haka in ya zo ka kwata dabban da take zuwa, to lokacin da ya gina wa mutanen Bani Isra'ila Allah ya gaya musu, me ake ce mishi? Dan maraki. To sai wannan ƙasar ta ruhin da take taka ta Jibril, ita da ita ya saka ya gyara, shi yasa zaka ji ijiran jasadan lahu khuwar, yana wato ga ruhi. Saboda haka duk inda Jibrilu ya saka wannan, saboda haka sai ya saka mata wannan, fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiyan. Automatic ana faɗa kawai sai ciki ya shiga. Wanda ciki ya shiga, saboda haka sai ta sake tafiya kuma maganin ka za ta bar waje ne da mai nisa, saboda gani a abun nan ya faru haka, makanan qasiyan, waje mai nisa.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Yayin da naƙuda, sai naƙuda ya zo mata. To akwai ila jiz'in nakhlati, akwai abun nan na wannan Na dabino bushashe.
Kututturen dabino.
Dama shi ta je ta dan jingina a jiki, Da niyyar za ta jingina da inda busheshe ne. Sai ta tafi wajen ta sakar alaiha a kala ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ikon Allah, a wannan babban tashin hankali kenan. Ni dai ba a san ni ba sai da ibada, sannan babana babban liman ne, sannan ni daga gidan mutanen kirki na fito, ni ban yi aure ba, kawai mutane su ganni da yaro. Ya ce da ma ban kuntu nisiyan mansiya, ai da ma ya kamata yanzu ma da ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nisiyan mansiya, ina ma da na mutu ne, ai mutuwa ce kawai ya kamata in kashe kaina kawai in zama mancacce ma ba a ma tunani, nisiyan mansiya, zama na manta ni ma ba na ke zama mantacce, abun nan ina zai faru haka, subhanallah, banda ikon Allah.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. فناداها من تحتها ألا تحزني, sai muka kira ta inji Allah, Allah tahzani, kar ki ji tsoro,